Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin muhimman batu akan yunkurin samar da sabbin kuɗaɗe na AES, wanda Nijar da Mali da Burkina Faso za su dai koma suna amfani da kuɗin, yayin da dai za su daina amfani da kuɗin sefa bugun can ƙasar ta Faransa. Ha kuma zalika dai muna ɗauke da wasu jawabai da ministan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya yi, musamman ma da kan batun samar da sabbin kuɗaɗe, da kuma har yake magana akan cewa su kuɗaɗen da suke amfani da shi ba su ma san inda ake bugo su ba. A kuma zalika dai shi ma dai shugaban ƙasar na Senegal, Bassirou Faye Diomaye, shi ma dai zai kuje da ya bayyana kan cewa tabbas ya dai kamata a ce ƙasashen da suka samu 'yancin kansu a ce kamata a ce sun samar da kuɗi, ba har yanzu a ci gaba da amfani da kuɗin Faransa na bai ɗaya ba. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar ta sayi bankin da dai gwamnatin Nijar ɗin ta sayi hannun jari a bankin ƙasar ta Musulunci. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin wani sabon makaranta da aka buɗe na horar da manya-manyan sojoji domin dai koya musu irin hanyoyin da ya dace a bi domin amfani da manya-manyan muggan makamai na zamanin. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, ya wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku asalin muhimman batu akan yunkuri da ake domin samar da sabbin kuɗaɗe a ƙasar ta Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, bari dai mu ɗan sako muku kaɗan daga cikin jawabin ministan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ku dai ji, daga nan kuma sai mu ɗora.
Dan ko wannan kuɗin da muka nan muna aiki da su, kuɗin Turawa ne, mu ba musamman inda aka buga su ba. A kamuna a ce da su za mu yi amfani. To, duk suna cikin zantuttukan da ya kamata mu tsaya mu yi nazari a kansu. Ba mamaki a ce nan da lokaci ka Mali da Burkina Faso da Niger. In kuna tuna dai, 26 da watan Zuliya da ya huce, an yi juyin mulki a Niger. Bayan wannan juyin mulki, ƙasashen Afirka ta Kudu, 'yan uwanmu, wasu ma da suka yi kusanci gare mu, abin su zo su tambaye mu menene ya faru, sai suka so su muna su bankare mu da ƙarhi. Ba a tambaye mu ba abin da faru, sun ka yanke hukunci na sa muna in sa ƙasanmu takunkumi. Bayan haka, lantarki da ƙasar Najeriya ta ka bamu kuma ta shi ma ta ce ta fasa, ta cire. Ƙarshe dai manufa an so a ganmu a gurfane muna tambayar gafara a taimaka muna. To, rashin sani shi ya haka, ba wannan ba halin ɗan Nijar ba ne. Mali da Burkina, kafin haka ta faru gare mu, su ma ta faru gare su. Sai dai wadda ta faru gare su bai yi tsanani kamar namu ba. Da mun ka tashi mun kai tunani, mun ce to ai ba za mu zakkuwa mu zamna muna kallo ana muna walaƙaici, a kama mu, a sa muna takunkumi, a tunkume mu, a maida mu gehe kamar waɗanda ba san abin da suka so, waɗanda ba su san inda da ya musu ciwo ba, waɗanda ba su da wani hali, ba su da wani abu da za su yi makansu, da za su gyara makansu. Alhali ko an diba cikin ƙasashen Afirka ta Kudu, mu ne masu arzikin. Niger, Burkina, Mali su ne masu arzikin. Amma arzikinmu ba a bari ba mun ka amfana da shi, ba a bari ba mun ka ci unhwanin shi, ba a bari ba ma mun ka san da akwai shi, balle har a tono al'ummar ta samu alherin shi. To shi yasa shugabannin ƙasashenmu wannan ukun suka ƙirƙiro, suka shawarci juna, suka ce to don menene mu ba za mu ta haɗa kanmu ba mu uku?
Ƙasashen ga uku mu nemi hanyar da za ta hiddo mu cikin halin da suka son su samu. To, shawartar da shawara da aka yi, yanzu sai mun ka wannan ƙasashen uku sun ka girka wata ƙungiya da aka ce ma AES, Alliance des États du Sahel. Alliance ce wadda manufarta ita ce na ɗaya, yaƙi da ta'addanci. Sojayenmu su haɗa ƙarhinsu, su haɗa ƙarhinsu, su samu, mu samu mu ciwo gaban wannan ta'addanci da ya mamaye ƙasashenmu. Kuma da alhali ta'addancin nan kamuna shi ne aka yi, ba wai abu ne wanda ya zo da kanshi ba, ɗauko shi ne an ka kamuna, saboda ba a son kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu. An fi son lokaci duka a hirgita mu, a ba mu tsoro, abin da zai sa mu ce dole su wannan Turawan sai suna kusa gare mu, don su ne za su kama muna mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Alhali da mun ka je, da aka je da bincike, tahiya ta yi tahiya, bincike bincike, wajen shekara fiye da 10, mun ka zo mun gano da abin su kama muna mu ciwo, su nasaru abin su kama muna mu ciwo kan wannan ta'addanci, 'yan ta'addan ne suka kama ma. Don saboda su buƙatar su ya zamanto lokaci duka cikin ƙasashenmu akwai tashin hankali wanda zai sa mu ji kan muna buƙatar su. Kuma waɗanda za su iya zakkuwa ma nan ga su ce su yi wani kasuwanci ko wata hulɗa da mu ba za su zo ba, saboda mi? Saboda ƙasar da babu kwanciyar hankali, babu wanda zai zakkuwa ya sa dalar shi. Kuma zauwa ma mutum ba zai yi ba, tuske ba za ka zakkuwa wurin da in ka zo ba ka san ba ko za ka huta da ranka. Don da mun ka gane manufarsu shine mun ka haɗa kanmu mun ka ƙirƙiro wannan Alliance des États du Sahel. Na ɗaya, muna son mu haɗa ƙarfin sojawanmu mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Yanzu cikin wannan hulɗa da aka yi, babu Niger, babu Mali, babu Najeriya. Da in ka koro ɗan ta'adda daga Niger, in ka kawo bakin iyaka ya shiga Burkina ko Mali, dole sai ka abu ga ka turshe ka koma baya. To yanzu babu wannan. In ma ka koro shi ko ya shiga wata ƙasa, kana da izini ka bi shi har cikin wannan ƙasa, ko kuma ma kafin ya shiga kana iya ka kira sojan wancan ƙasa ka ce musu a tare. Na ɗaya kenan. Kuma kwalliya ta fara biya kuɗin sabulu, tunda mun gani abubuwan da tunda soja nasaru nan sun fita da muka haɗa ƙarfinmu an fara cin nasara. An gani na farko, in an ka misali da zan baku, Kidal wani ɓangare ne na Mali, yanzu wajen shekara nawa cikin hannun 'yan ta'adda shike, wajen shekara 10 nasarun nan sun kasa ƙwato shi da hannun 'yan ta'adda. Yanzu da suka ta yi duk tahiyar su zoke yanzu, kai ba su ma ƙare kwashe kayansu ba. Abu ƙasashenmu sun samu da Mali ta samu ta ƙwato wannan ɓangare na ƙasarta. Tun da dama masu dafa musu babu sunan, masu ba su kayan yaƙi babu sunan, masu ba su wani abu ga banzim, wani cartouche, wani abu ga duk da harkoki abubuwa na yaƙi babu sunan, sun tahe su. Don in kun an kalisa an gani kwalliya ta biya kuɗin sabili. Don mun fara ganin tabbatkin da su ne nasarun da kama ma wannan 'yan ta'adda. Don mun ka haɗa ƙarhi da ƙarhe na sojayenmu don mu samu mu ci nasara bisa kai da wannan ta'addanci. Na biyu, harkokin bunƙasa arzikin ƙasanmu. Mun ka diba mun gani babu wata hulɗa a tsakaninmu da waɗannan ƙasashe, ga su kuma suna maƙwabtanmu. Maƙwabcinka ai dole ya kamata a ce kana hulɗa da shi. To nasarun nan duk abu, duk dabarun da za su yi sai da suka yi ya zamanto ko hanyoyi waɗanda na ƙwarai na a zo a gani babu tsakanin wannan ƙasashen namu. Don in babu hanya, kaga wani kasuwanci, wani wane ne, wani duk zai yi wuya. Don na biyu shine ɓangaren Tattalin arziki na wannan ƙasashen uku, musamman ma wannan wurin da aka ce ma Liptako Gurma, ɓangare ne wanda Niger tana da shi, yana cikin ƙasar Niger, yana cikin ƙasar Burkina, yana cikin ƙasar Mali. Kuma alhali duk cikin ƙasashen ga namu na Afirka ta Kudu babu inda ɓangaren da ya kai wannan wurin arziki. Don shi ma mun ka haɗa kanmu, ƙasashen na uku sun ka haɗa kansu don su ga za a yi wannan arzikin da a wannan wuri, kuma fiye ba ma wannan wurin kaɗai ba, har duk faɗin ƙasar Nijar, wanda za mu yi mu samu mu bunƙaso da tattalin arzikin ƙasashenmu tsakaninmu mu uku. Na biyu kenan. Na uku shine ɓangaren diplomasiya, ya zamanto akwai shawara a kowane lokaci. Na Hausa ke cewa duk abin dai ana canza miyau, to da wuya abu ya lalace. Zai zamanto a lokaci zuwa lokaci ƙasashen namu muna haɗuwa, muna canza miyau, muna shawara bisa al'amurorin duniya. In wani wata magana ce ta wani Majalisar Ɗinkin Duniya ko wani sai dawo muna ciki kenan, ko kuma wani wuri ma, ya zamanto kahin mu ta yi ba magana mu guda, mun tsaye da magana tsakanin mu uku. Ko da mutum guda ya je magana, ko mutum guda ta yana da izinin yin magana.
Haka kuma zalika dai, halin da ake ciki dai, gwamnatin Nijar ta sayi hannun jarin bankin Musulunci a Niyami. Gwamnatin Nijar ta sayi hannun jarin bankin Musulunci na ƙasar a wani yunƙuri na samar da 'yancin kanta a fannin hada-hadar kuɗi da bunƙasa tattalin arziki. A baya dai babban bankin raya ƙasashen musulmi na duniya ne, wato BID, ke riƙe da kaso 57 cikin 100, a yayin da reshensa na bankin Tamwil Africa Holding ke mallakar kaso 35 cikin 100 na hannun jarin babban bankin Musulunci na ƙasar Nijar, wanda aka kafa a shekara ta 1983. To sai dai a yanzu gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Nijar sun sayi kaso 95 cikin 100 na hannun jarin bankin Musulunci, wanda ya koma ƙarƙashin ikon ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma Malam Sule Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya ce matakin zai taimaka sosai wa gwamnatin Nijar, zai taimaka wa ƙasar ta Nijar domin samun 'yanci a fannin hada-hadar kuɗi tsakanin bankuna da kuma rage dogaro da wasu bankuna na ƙasa da ƙasa. Bayan an kada gwamnatin Bazoum, ai ga irin yadda CEDEAO da UEMOA suka ɗauki matakin da ya sa babban bankin BCO ta dakatar da zuba kuɗi cikin Nijar. Sai aka yi ta samun matsala tun da gwamnati ba ta samun kuɗaɗen gudanar da ayyukan, haka 'yan kasuwa ba sa samun kuɗaɗen gudanar da harkokinsu. Domin duk waɗannan bankuna suna bin umarnin ƙasashen waje ne da kuma waɗannan ƙungiyoyi. To in ya zamo a yanzu Nijar tana da banki na kanta, duk wata manaƙisa da za a nemi a yi mana kan harkar kuɗi ba za ta tasiri ba, saboda gwamnati na da kuɗinta a ajiye a cikin banki. Tuni dai babban ɗakin shawara na 'yan kasuwar Nijar na Chambre des Commerce, ta bakin shugabansa Malam Musa Sidi, ya bayyana gamsuwarsa da matakin gwamnatin na sayi wannan bankin na Musulunci, wanda ya bayyana fatan zai taimaka wa 'yan kasuwa musamman a fannin sassaucin kuɗin ruwa wajen bayar da bashi. Bankin ya taimaka wa 'yan kasuwa da ma gwamnati inda za a dinga bashi ba da kuɗin ruwa mai yawa ba, domin bankunan da ake da a yanzu wasu na ɗora kuɗin ruwa na kaso 15 har ma 16 cikin 100. Shi kuma duk wanda ya ɗauki bashi da irin wannan kuɗin ruwan, to da wuya ya samu wata riba. Don haka nake ganin wannan babban albishir ne, domin idan dai ya zamo banki ne na ƙasa, dole zai kula da haƙƙin 'yan ƙasa. Gwamnatin Nijar ta sayi hannun jarin babban bankin Islama na Bin ne a daidai lokacin da sannu a hankali tsarin bankunan Musulunci ke ƙara tasiri a cikin harkokin kuɗi da na kasuwanci a ƙasashen duniya da dama. Sai dai Malam Hassan Gamkale, masanin dokokin Islama, ya ce akwai buƙatar 'yan ƙasa su fahimci tsarin aikin bankunan Islama kafin neman yin hulɗa da su. DOC Bankin Islam shine iya tafiya da 'yan Nijar da dokokin Nijar cikin sauƙi ga musulmi da ma wanda ba musulmi ba, amma ina son mutane su gane cewa ba dan an ce bankin Musulunci ba, babu bankin duniya da bashi yin sana'a domin ya ci riba. Bambancin bankin Islama da na jari hujja da sauran bankoki sauƙi ne, amma ko shi shina sa riba. Don haka ya kamata Nijar ta sa Ƙwararrun ma'aikata waɗanda suka san abin da ake cewa addini a cikin doka. Yanzu dai abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da sayan babban bankin Islama zai a nan gaba wajen bunƙasa tattalin arzikin Nijar da samar mata da cikakken 'yanci a fannin hada-hadar kuɗi. Haka kuma zalika dai gwamnatin jamhuriyar Nijar da haɗin gwiwar ma'aikatan tsaron ƙasar ta ƙaddamar da wata babban makarantar ilimi mai zurfi ta aikin soja wadda aka kira da makarantar horas da dubarun yaƙi da tsaron ƙasa. Wannan makaranta dai za ta horas da manyan sojoji da sauran ɓangare na manyan jami'an tsaro na jamhuriyar da Nijar da ta jima ta ɗauke da wannan buri na samar da wannan makaranta da za ta rage babban dogaro na manyan sojojin ƙasar na zuwa wasu ƙasashen ƙetare domin samun cikamakin horo na babban soja. Ƙaddamar da wannan makaranta babban ci gaba ne a fannin horo na manyan sojojin Nijar, wanda ta hanyar wannan makaranta suke samun dukkanin horon zama manyan sojoji da ake kira da Turanci Faransa da Officier Superieur. A yanzu makarantar ta buɗe ƙofofinta ga ɗalibai kimanin 26 da suka haɗa da manyan sojoji da jandarmomi da manyan jami'an da na fasa ƙwauri da ma manyan jami'an tsaron fararen hula na ma'aikatar cikin gida da harkokin waje. Da yake tsokaci kan wannan batu, Farfesa Dikko Abdurrahmani, masani kan harkokin tsaro da yaƙi da ta'addanci, ya ce buɗe wannan makaranta wata babbar dama ce ga sojojin Nijar da sauran jami'an tsaron ƙasar. Baya ga manyan sojojin Nijar ɗin, wannan makaranta ka iya karɓar ɗalibai sojoji na ƙasashe a aminanta musamman na ƙungiyar AES suka haɗa da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Don fa tabbas wannan makaranta ba ƙaramin gagarumin taimakawa zai yi ba gurin ci gaba da ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma horas da manyan jami'ai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Hakan kuma tabbas zai iya ƙara danƙon zumunci, kuma kazalika zai iya ƙara ƙarfafa danƙon alakan ƙungiyar ta AES, wato Nijar da Mali da kuma Burkina.